Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Ina gaya maka Alhaji, sanyin nan yana takura mu.
To yanzu ke hajiya, dan dai sanyin dai shine haddasa safa.
Baka san yadda nake jin sanyin ba ne, ina jin kai baka kawo yadda ni na kawo ba. Wai?
Gaskiya ne. Ko da ke ai sanyi lokaci.
Yankin haka sai dare ke takura maka.
A babban illar hazo hazo hazo.
Ko da yaushe.
Laila kenan. I've told you. Bautar ƙasa ba, kamar tarihi ne. Yanzu ba gashi kin gama ba.
Haka ne, amma kuma ka san ai shekara ɗaya ba fa wasa ba.
Well, gaskiya ne, but amma ɗan jingine wannan magana. Ina batun maganar da muka yi da ke a waya ta gaya wa baba.
Ai na riga na gaya mishi. Suhaima. Ka ga Suhaima kamar ba ta ganka ba.
To Laila, ban sani ba ko har yanzu fushi take da ni. Maybe.
To Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin amin. Alaikum salam.
Alaikum salam. Salama.
Salama.
Yawwa.
Salamu.
Lafiya lau. Ya mamanki?
Lafiya lau.
To alhamdulillah.
Salama.
Ina wuni, Umma?
Sannu da zuwa Salama. Ya kuke a mutanen gidan?
Lafiya lau.
Na sannu da zuwa.
Zauna mana.
Ah, gani duk alamu akwai dai abin da ya kawo ki. Bari in ba ku waje.
Ah,
Bari in hau sama.
ya maman taki?
Lafiya lau.
Kowa lafiya ko?
Lafiya ƙalau.
A ya ake ciki da magana yaran nan Nura ne? Ya kamata a ce sun kai lefansu a auren nan. Domin na ga lokaci na ƙurewa.
Kwanaki na yi mishi magana sai ya ce bai gama haɗa kammala kayan ba. Amma yau insha Allah zan ƙara mishi magana.
To, abin da za a yi idan har ya kin same shi kun yi maganar ba, sai ki sanar da ni ko da ta waya ne.
To shi kenan, insha Allah.
Amarsu amarsu. An gama?
To ni ina ga bari in je in yi sallah.
Oh, za ka je kai sallah?
Eh, ya kamata in je masallaci.
To, to, a dawo lafiya.
To kya madalla, kya gaida gida ko?
To, to za ta
Da Allah ki gaida baban naki.
A dawo lafiya.
Allah ya.
Suhaima.
Ba faɗa kuma me ya kawo gaba? Da Allah dakata malama, ni fa babu abin da zaki gaya min. Wai ki rasa wanda zaki soyayya da shi sai Dr. Bala, wanda sanadiyar shi na rasa makaranta na, ya min munafunci, ina gab da gamawa.
Au, ke yanzu haushin dokta kike ji? Ai na yi tsammanin kanki za ki fara jin haushi da wanda ke zuga ki. Ai yanzu Suhaima, lokacin da na sani da jin haushin kanki ne. Ya kamata ki fahimci masu ƙaunar ki tsakani da Allah. Sannan ina baki shawara, ya kamata ki buɗe idonki ki fuskanci su waye masu son ki tsakani da Allah.
Tabar makunya da kike nadewa da hauka. Cin amana ƙarara. Wai da an yi magana wai sai ki ce ki ƴar uwata ce. A haka ne ake ƴan uwantaka?
Kada ki ce min kishin dokta kike yi.
Daktan me? Kin san ina da wanda ya fi dakta komai.
Da Allah malama dakata. Zan iya jure kowane irin cin kashinki, amma ba zan juri ki dinga ciwo masoyina, ki dinga mishi cin zarafi ba. Ina tausaya miki ranar da zaki zo ki da na sani a cikin rayuwanki.
Ƙarya kike wallahi, babu wani da na sani da zan yi.
Mai ina yini?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lela ya gida?
Lafiya alhamdulillah.
Ya mamanku?
Lafiya ƙalau. Ta ce a gaishe.
Ina ansawa.
Suhaima tana ciki?
Eh, tana cikin ɗaki.
Na san ba za ki yi farin cikin zuwa na ba Suhaima. Sai dai ina so ki sani mu dangin juna ne. Kuma ba zan ci gaba da ganin abin da zai cutar da ke a rayuwa ba in saka ido. Ko da ko za ki ci gaba da zargina. Na san wata rana za ki gane gaskiya.
Na gode. Idan abin da ya kawo ki kenan, to kina iya tafiya.
Ba abin da ya kawo ni kenan ba. Na zo in sanar da ke wani mummunan al'amari da yake shirin faruwa ne.
A kan ki ko? Don ni na san babu abin da zai faru da ni sai alkhairi.
Dakata kake gaggawa. Za ki iya duba wannan katin. Sai an jima.
Suhaima, ina zuwa haka?
Laila ce ta manta abin da shine zan bi ta in kai mata.
Sannu ku da aiki. A'a, Anti Suhaima yau ke ce a gidan namu?
Wallahi.
Samu wuri ki zauna mana.
Na Allah Nura yana ciki.
Wallahi yaya fita tun safe baya nan.
Mu dan shiga daga ciki mana.
A'a, za mu iya magana a nan nan duk da kika gani dangin mu. Za ki iya magana a nan.
Dan Allah da gaske ne?
Ba ƙarya ba ne, da gaske ne, gobe idan haka yayi ya zama ango.
Me kika ce? Na shiga uku. Cin amana da Nura zai min kenan. Mene masa na cancanci wannan cin amana da zai mini?
Kake ƙara cewa yayana maci amana, ga kinan babban maciya amana, kin san da sa ranarsa akan ki sannan kika je kina bin wasu mazan. Ashe dama duk kuɗaɗen da ke kashe min din na bariki ne.
Wa ya gaya muku wannan maganar? Wallahi duk wanda ya gaya muku ƙarya ne. Shi ne ya san wace ce ni.
Kin ba mu mamaki Suhaima. Mun riƙe ki amana, ashe ke azzalima ce? Sai da Allah ya tona asirin ki kafin aje ko ina? To ki sani Nura ba zai auri lalatacciyar mace kamar ki ba. Ke ci gaba da harkar da kike yi, kowa ci gaba da abin da yake yi. Ku rabu da ita. Yau ku yanka wannan yanzu. Kina ina? Zo a tanka da wannan abun da shi za a haɗa sinasir ɗin da maza.
La ga yayan Nuran ma ya dawo.
Nura, da gaske ne abin da suka ba? Kai ka ce musu ne iska ce?
To ƙarya nake miki? Na ce ƙarya nake miki? Ki rantse da Allah baki taɓa aika da zina ba. Ki rantse da Allah ban taɓa kama ki da maza ba.
Nura, na gane abin da kake nufi. Amma ka sani, ba zan taɓa yafe maka ba. Ka cuce ni. Allah ya isa tsakanina da kai.
Suhaima ke, ina za ki yanzu da yamman nan haka?
Wallahi mummy miss call ɗin Nura na gani a waya ina wanka. Kuma na kira shi ya ki ɗauka, kin san halinsa yanzu sai ya fushi da ni.
To sai kuma aka yi yaya?
Umma zan je in ba shi haƙuri mana. In ba haka ba gobe in na kira shi ba zai ɗauka min waya ba.
Suhaima, duk ki biki gigice akan ɓacin ran Nura, wanda ko ni mahaifiyarki ba kya mun haka?
To aikin Umma ba halin kuɗi da shi ba. Ba zan daɗe ba zan je in dawo.
Sai Allah. Ko yarinya duk kin bi kin fifita soyayya saurayi akan komai? Allah ne nuna min ranar da za a yi bikin.
Ah, wa alaikum salam. Anti Suhaima ke ce?
Ba wannan ba, yayi na kina ciki.
Tana ciki.
Kamar.
Muryar Suhaima na ji ko?
Ita ce ta shiga ciki. Ina tunani fushi yake da ita, kin san halin mutumin nan.
Ai dole ya mata abin da ya ga dama tunda ya ga ta damu da shi. Kun ga wannan ki yanka ki zuba min a miyan nan. A dan jujjuya a motsa.
Haba Nura. Ka san dai ba za ka iya kiran wayana gidanka ba. Sanda ka kira ni, wallahi ina wanka ne. Da na fito daga wanka na ga miss call ɗinka. Dan Allah ka yi haƙuri musu.
Kin ga kullum fa haka yake faɗa. Kullum zancen kenan guda ɗaya ke maimaitawa. Babu yadda za a ce na kira wayanki lokaci guda kin ɗauka. Baki san me yasa nake kiran ki ba.
Ka san dai ba zan ki daga wayanka da gangan ba. Wallahi sanda ka kira ni, wanka nake yi. Haba masoyina, ka yi haƙuri.
Shikenan ya wuce. Dawo daga nan.
Ina wuni Umma?
Lafiya lau. An shirya kenan.
A. Wannan munafuka ce ta gaya miki ko?
Ni fa babu ruwana.
Dan Allah ku tafiyar ku, ka ɗaga mana hankali.
Suhaima, wannan fa ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Bai kamata ki rinƙa wulaƙanta masoyanki ba. Ya kamata ki leƙa ki je ki ga kowaye.
Mummy, 'yan naci ne mana. Ni dai na san Nura ba zai zo yanzu ba saboda ya san ina karatun exam.
To ai shi kenan. To ita kuma wannan wayar da take ta ƙara fa tun ɗazu. Tun fa ina cikin ɗaki kan in fito nake ji tana ta ƙara. Me yasa ba za ki ɗauka ba?
Mummy, wannan lecturer namu ne mai nacin tsiya. Mummy, ke kika ce min yaudara babu kyau. Tunda na san ba auren su zan yi ba, kin ga ai bai kamata in yaudare su ba.
Ni dai ina so ki bi duniya a sannu Suhaima. Ba zan hana ki so wanda ke so ba. Amma kowa ki bi shi a hankali yanda za ku rabu lafiya. Kar bakin duniya ya kama ki. Inda kina da kyau kowa zai so ki zama mallake shi. Amma idan kina wulaƙanta mutane komai zai iya faruwa a rayuwarki.
To Mummy.
Suhaima, damuwar da ke fuskanki ta fi ta kullum bayyana. Ki kwantar da hankalinki. Za ki tsallake wannan jarabawar kamar yadda kika tsallake na baya insha Allah.
Jiya Dr. Bala, kwana yana kira na ban ɗauka ba. Saboda ina ɗauka ba san me zan ce mishi ba.
To amma me yasa baki ɗauka ba?
In ɗauka in ce mishi akwai wanda nake so?
Ba haka ake ba Suhaima. Ita rayuwar da ke gani yanzu tana tafiya ne da siyasa da kuma yaudara. Wannan shekarar ita ce final ɗinki a makarantar nan. To ya kamata ki komai domin kiga kin tsallake. Yanzu me ba mu duba ba cikin handout ɗin nan?
Ai babu abin da mu duba ba.
Naka ki kwantar da hankalinki, ki je ki shiga ajin jarabawa, ki yi exactly yadda na faɗa miki. Insha Allah za a samu mafita. Ita ce kaɗai hanyar da za ta samu ki samu tsira insha Allah.
Laila, ya aka yi ne?
Kai ba karatu ba, kai ba kuma chatting ba.
Ina ruwanki, ya sa ido kawai. Kawai ki naki wurin.
Gaskiya dai ɗaci ne ta Allah ya shirye ka.
Amu.
Ina kika buye ban kanki ba ne. Ko da yake ni na san kina tare da wannan chewing gum ɗin saurayin naki.
Kada a ce kina cikin damuwa ne a haka.
Damuwar me? Ni dai kawai ina son sanar da ke cewa kin zira kanki da yawa a cikin soyayya. Ya kamata ki ankara.
Laila kenan, ba za ki fahimci komai ba tunda baki shiga cikin makarantar ba. Amma idan kin shiga daga ciki ma yi magana. Duba mana saura minti nawa ne mu shiga.
To, saura 30 minutes. Na fuskanci dai ba kya son firan nan. Mu je mu shiga.
Suhaima, Suhaima, kin bi kin gajatar da ni gaba ki ɗaya. Dr. Bala ne yake kiran ki ofis.
Ok, ina zuwa.
Zo. Yar uwa, wannan ita ce damar ki ta ƙarshe. Kar ki watsa min ƙasa a ido, don na san wannan damar kaɗai Dr. Bala yake so. Kar ki manta, Dr. Bala yana bala'in son ki, kuma zai iya auren ki. Don haka kar ki wasa da wannan damar.
Laila kenan. Dan baki san yadda nake son Nura ba ne shi yasa da zaki min wannan magana. To akan Nura zan iya rabuwa da kowa in gaya miki. Ke har ta ma ke zan iya rabuwa da ke akan sa fa.
Kin san me yake faɗi ko Suhaima?
Kwarai da gaske.
Kar ki manta fa ni yar uwarki ce. Kuma da babanki da babana, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Har kike wannan kirarin a kaina?
Sai me? In dai akan Nura ne zan iya komai in gaya miki.
Suhaima, ki zauna mana.
Nan ma ya isa, ba sai na zauna ba.
Suhaima, ki kalle ni da kyau. Ni fa ba tsoho ba ne ba. Kuma ina da abubuwan da ya kamata a ce suna burge ki. Amma duka a banza. Yana da kyau ki gane wannan yaron da kike bi ba san ki yake ba.
Wannan ba damuwarka ba ne. Idan shi yasa ka kira ni, to ni zan iya tafiya.
Ba shi ne dalilin kiran ba. Ina so ne kawai in baki shawara. Ki samu ki tsallake karatunki. Kuma yana da kyau ki sani duk abin da kika samu idan ba mai tsarki ba ne, bai fiye yin albarka ba.
Malam, ban gane ba.
Za ki gane, kya iya tafiya. Yana da kyau dai ki sani Dr. Bala masoyinki ne. Kuma ki samu ki yi ƙoƙari ki gama karatunki lafiya. You can go.
A'a, a'a. E, E za ki sa E.
A A A. D D D.
Bayar Allah. Me ya kunnen ki?
Kamar yaya? Ni babu komai a kunne na.
Ummi.
Yes sir.
Mulki misali.
Ku tashi kamar yaya, me nayi?
Ki tashi ba ki so a disgrace ki a ki tashi.
Da Allah jama'a ku jiya mun me nayi?
Bayar Allah. Akwai earphone a kunnen ki a exam hall. Kina yin su.
Babu komai a hijab ɗina.
Cire min hijab.
Abin da ya rage min in ci gajiyar ki Suhaima shine ilimi. Amma sai kika yi watsi da damar ki. Shekara 4 kina karatu. Sai da lokacin da zaki ci gajiyar ya zo kika yi wasa da damar. Suhaima, me yasa kika yi haka?
Ki haƙuri ba. Wallahi.
Ya isa, rufe min baki, ki tashi ki bani guri. Ke marainiya ce, ba ki da wani gata. Da kin yi karatun nan shine zai zama gatar ki. Amma sai kika yi wasa da damar ki. Haba Suhaima, me yasa haka?
Amma fa Suhaima ta watsar da damanta. Ta cuci kanta. Me amfanin satar amsar da ta yi? Shekara da shekaru tana karatu. Amma yanzu ta watsar da damarta?
Ba fa laifinta ba ne Momi. Laifin wannan saurayin nata ne wanda ta nacewa, Nura. Kullum tare suke shigowa makaranta. Idan suka shigo sai ya samu guri ya zauna. Da yana fakewa cewar wai yana jiran ta ne. Idan ta shiga ciki, ashe headphone take sawa a kunnenta sai ta saka hijabi. Yana ta karanto mata amsa ta nan har ta gama. Sai yau Allah.
Sai wani abin da ke faɗi. Eh?
Wallahi baba, sai da na yi mata magana.
Wani yaro kuke magana? Ko yaron da yake makarantar ku?
Wannan yaron nan ne dai Nura, wanda suke tare tun kafin rasuwar mahaifinta, ba wani ba.
To ni ban san me Hajiya Balaraba take so ta mai da yarinyar nan ba. Ko tana so ta zama 'yar kanta ne? Eh? A ce yarinya an bata ba faɗa ba faɗakarwa ba komai sakaka. Wani ya sakarcin banza ne.
To ai gashi yanzu ya kai ta ya baro ta.
To ni ba zan bar maganar nan haka ba. Dole zan yi wani abu a kai.
Ni ban san zai shigo ya ji muna wannan maganar ba.
Ai maganar duniya ba ta ɓuya. Komai daren daɗewa sai ya ji.
Suhaima! Suhaima!
Na'am.
Kin ga irin taja. Duk Irin abin da nake tsoro kenan. Ina ta tsoron kada wannan abin ya faru. To yanzu ya riga ya faru. Yanzu wa gari waya. Suhaima. Suhaima. Ko kina so ko ba kya so, ni kanin mahaifinki ne. Kuma ina matsayin danginki. So bi ina zuwa gidan nan ne muke fara akan maganar yaron nan, amma ina na faɗa ta nan sai ta fita ta nan.
Ita fa rayuwar da kake gani, duk abin da Allah ya kaddara a bawansa babu wanda ya isa ya kawar da shi sai ya faru.
Wace irin magana kike? Haka ake magana soyayya? Ko kuma soyayya da yake haramta mata wanda zai fito aure ta? Kuma bayan shi ba auren ta zai yi ba.
Dan Allah mun tare ka ban mu ji da abin da yake damu. Ita fa rayuwar da kake gani, duk abin da Allah ya kaddara a bawansa babu wanda ya isa ya kawar da shi sai ya faru.
To wurin ga miki. Matsawar ina raye a matsayina na kanin mahaifinta, wallahi tallahi na ba ta nan da wata 4 ta fito da wanda za ta aura. In ko ba haka ba, ni zan fito da wanda zan aura mata da shi. Dalilin da ya sa na bashi lokaci mai tsayi kenan, domin kada ya kama wani uzuri da ba zan yarda da shi ba. Saboda haka ki gaya masa sakona.
Ba za ki ce komai.
To ni me ke so in ce? Kanin mahaifinki ne. Shi yake da alhakin auren da ke yanzu. Kuma duk abin da ya faɗa, ai gaskiya ya faɗa magana shi. Tunda an riga an kore ki daga makaranta, menene ya rage miki? Aure shine kadai mafita a tare da ke yanzu.
Lafiya dai malam?
Suhaima kenan. Na san a yanzu kin tsane ni. Ba kya buƙatar kallo na, ni na sani. Amma ni kuma hakan bai canja min komai a cikin zuciyata ba na game da san da nake miki. Duk da dai na san yanzu idan ki ya rufe akan ƙaunar wanda na tabbata ba auren ki zai yi ba. Da za ki yadda ki bani lokaci kuma ki bani chance, ni Amadu da na nuna miki irin ƙaunar da nake miki, kuma na tabbata auren ki nake so na yi Suhaima.
Zulai.
Na'am.
Daga ina haka? Na san da yanzu ba a tashi daga makaranta ba.
Corona aka yi.
Koro ki aka yi? Me kika yi?
Ban biya kuɗin makaranta ba, kuma tuntuna nake faɗa ma yaya. Kullum sai ya ce min bashi da shi, gashi yanzu an koro ni.
Allah sarki. Kin san yayan naki bayi da shi, inda yana da shi zai baki. Kamar nawa ne kuɗin?
5,000 ne.
5,000.
Na gode antina. Insha Allah sai kin aure yayana, kuma wallahi daga ki ba ƙari.
Ba komai. Ai in dai jinin Nura ne zan iya mai komai a rayuwata.
Na gode, bara na kuma makaranta.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Allah ya taimake ka. Allah ya iyawa. Ga bakon nan an shigo da shi.
Yayin shi kenan, je ka kai ina sallame ka.
Barka da wani.
Ina gajiya.
Ina lafiya.
Lafiya ba. Sai dai ban gane ka ba ɗan samari.
Eh, Alhaji, gaskiya ba za ka sani ba. Ni yayan Suhaima ne.
Suhaima, wace Suhaima kenan?
Eh, Suhaima wata yarinya da ka taɓa zuwa wajenta unguwarmu nan, unguwar mai kuka, har ta taɓa wulaƙanta ka?
Up, up, up. Ka ce wannan kyakkyawar yarinya mai zubin Larabawa.
Ita.
Sai dai kuma kash, na neme ta amma bata aminta da ni ba, kuma na nemi in shiga ta hannun mahaifinta, kuma aka ce Allah mai rasuwa. Amma fa gaskiya yarinyar nan da kyan tsiya take.
To ai Alhaji, gaskiya ni ban san cewa ka taɓa zuwa wajenta ba, sai 'yan kwanakin nan ake sanar da ni cewa ka zo. To na samu labarin abin da ya faru, kuma shi na ce to bari in zo in same ka, idan dai har yanzu kana da interest a kanta, to ni zan yi maka hanyar da zaka same ta ka aure ta insha Allah.
Aure kuma? A'a, ni dama ba da magana aure na je ba. Na ɗauke ta a irin layin wayayin 'yan matan nan, don haka na je, kuma da na je sai na fuskanci ashe idahuma ce. Don haka kawai na haƙura tun daga 'yan mata da yawa a gari, kuma da kuɗinka ya sa ka ga na janye.
Gaskiya ne Alhaji. Amma yanzu ma Alhaji ba matsala fa, zan iya shawo maka kanta. Ko da harkar za ku yi kowace irin mu'amala ce ba matsala ba ce. Kawai dai babbar matsalar shine kuɗi. In dai da kuɗi babu abin da ba zai iya samuwa ba.
Ni kuɗi ba problem ɗina ba ne, ko in ce kuɗi ba matsalata ba ne. In har za ka iya kawo min ita, za ka more ni, ita za ta more ni, insha Allah.
To shi kenan Alhaji, na gode.
Yanzu yaya za a yi don har ka ɗan tayar min da jam'iyya?
Alhaji kenan. Gaskiya ba zai samu yau ba Alhaji. Sai dai gobe ko jibi. Insha Allah zan kawo maka ita. Nan zan kawo ta koko gidanka na cikin gari?
A ina, ai nan za ka kawo ta. Nan ai shine guest house. Manufa nan shine wurin fiɗa. Yawwa, eh.
To shi kenan. To na gode Alhaji.
Eh, eh.
Na gode. Na barka lafiya.
A me ka zo?
Eh, gaskiya Alhaji a keke napep na zo.
To insha Allah za a duba yiwuwar baka mota ko? Amma sai aikinka ya yi kyau. Don haka ga wannan ka hau mota da shi.
Na gode Alhaji.
Shikenan, yawwa, sai ku sai na ga aikin naka.
Na gode Alhaji. Allah ya saka.
Yawwa.
Wannan kuɗin na ka samu su ne?
Alhaji Mudi ne. Alhaji Mudi Ayari.
Me kace mishi ba ka wani kuɗin?
Kinga, Suhaima ba mu da zabi. Idan har muna so mu yi aure tsakanin da ke, to ya kamata mu bi duk hanyar da za mu bi domin mu samu kuɗin da za mu yi. Idan ba haka ba zan shiga tashin hankali har ƙarshen rayuwata idan har aka ce na rasa ki. Kuma haka ba zai mun daɗi.
Ni abin da yake bani mamaki, me ka sanar da shi har ya baka wannan kuɗin?
Kawai ba wani abu ba ne, kawai ce min yayi yana buƙatar kai ki za ku gaisa.
Mu gaisa kamar yaya?
Suhaima, ki kwantar da hankalinki. Kin dai sani cewa ba zan taɓa yin abin da zan cutar da ke. Saboda ina son ki, ina ƙaunar ki. Idan muka je wajen mutumin nan gaisawa kawai za ki. Yanzu ya bani 100,000. Kuma ya ce idan na kai ki zai ƙara min wata 100,000. Ke kuma ba mu san irin alherin da za ki samu. Idan ya baki muka haɗa da wanda yake hannuna za mu samu kuɗi masu tsokan da za mu iya yin aure mu kama gida har mu yi biki da shi.
Gaskiya ni dai tsoro nake ji.
Suhaima, wai ni Suhaima dan Allah dan Annabi me yake yi a cikin ɗakin nan ne har yanzu biki fito ba?
Na'am.
Ki duba ki ga wanke wanken nan gashi sai ni na zo nake yi, kuma ko girkin rana biki ɗora mana ba, ga ranar ta ɗaga.
Momi, ba na ce miki yau zan je gidan bikin ƙawata Hadiza ba, ina shirye-shirye ne.
Haka ne, na manta. To amma gaskiya ki yi sauri ki je ki dawo da wuri saboda aikin gidan nan yau yana da yawa, ba zan iya ba, gajiya zan yi ma.
To Momi, ba zan daɗe ba.
Yawwa.
Assalamu alaikum Alhaji. Eh, to shikenan yayi hakan. Eh, yayi hakan to. Muna kan hanya yanzu insha Allah. Ga mun zuwa. To sai mun zo. Ah. Barka fitowa Alhaji.
Manura.
Alhaji, barka dai.
Salamu alaikum. Ya gajiya?
Lafiya lau Alhaji.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya al'amura?
Lafiya lau Alhaji.
Ma'anar da Allah. Lallai Nura ka cika alƙawari.
Saki jikinki mana. Babu komai ai.
Gaskiya na yi murna ganin ki a cikin gidan nan.
Ta, ina zuwa.
Kamar
Bismillah karɓi.
Karɓi mana.
Allah ka ce Nura ya dawo.
To za ga mai ɗan gewaya ba haya ne.
Ki saki jikinki. Nura ya riga mun bayanin komai. Kuma na yi alƙawarin insha Allah zan taimaka miki tunda ina ƙaunar ki. Ki saki jikinki, wannan gidan kamar naki ne. Ba ki da damuwa. In kuma nauyi na kike ji, bara in baki wuri.
Tsaya mana.
Babu abin da zaka gaya min. Nura ka cuce ni, ka zalunce ni, ka lalata min rayuwata. Allah isa tsakanina da kai Nura.
Me ya kawo wannan magana kuma Suhaima?
Baka kyauta min ba, ka cuce ni, baka yi min adalci ba.
Na yadda. Na yadda ban kyauta miki ba kuma ban yi miki adalci ba.
Amma Suhaima, dukkanin abin da nake yi, ina yi ne saboda mu auri juna da ni da ke. Ina yi ne saboda babu yadda zan yi mu samu mu yi wa kanmu aure idan ba ta wannan hanyar ba. Kuma Suhaiman, ki haƙuri, na sani cewa ban kyauta miki ba. Ki haƙuri, ki haƙuri Suhaima. Duk abin da ya faru ya riga ya faru. Look Suhaima, na sani cewa ke ba mutuniyar banza ba ce. Ni ne ya kamata in faɗa wa mutane. Kin fahimta? Duk abin da muka yi, Suhaima, mun yi shi ne ke ma kin yadda kin aikata ne saboda kina so mu yi aure ni da ke.
Amma idan yanzu duniya ta ji, me kike ganin zai faru? Ka gaya min, Nura.
Suhaima, duniya ba za ta ji wannan labarin ba. Ni na yadda da ke kuma na san da abin da kika aikata kuma ni ne zan aure ki. Don haka babu wani abin damuwa.
Nura, amma ka ci amana ta. Amma dan Allah ina son in roƙe ka. Kar ka yaudare ni dan Allah. Kar ka bar ni dan Allah dan
Suhaima, na yi miki alƙawari bayan ke ba zan kalli wata 'ya a duniyan nan a matsayin soyayya ba. Ni na saka kike wannan abu. Don haka ni zan aure ki.
Ka tabbata?
Na yi miki wannan alƙawari. Ga kuɗin da Alhaji ya baki, 300,000.
Me zan yi da su? Me kake tunanin na je gida in ce musu umma? Ni babu abin da zan yi da su, ka je ka riƙe.
Karɓi kuɗin.
Me zan yi da su? Ka je ka haɗa da wa'incan na gurinka, ka yi hidiman aurenmu.
Shikenan. Na gode Suhaima. Na yi miki alƙawari sai na nuna miki halacci fiye da wanda kika nuna min a rayuwa. Amma abin da nake so da ke yanzu, ki yi haƙuri. Ki daina kuka, ki share hawayenki. Mu tafi gida yanzu. Ki yi ƙoƙari ki ɓoye abin da yake cikin zuciyarki don kada mutane su gane kina cikin damuwa. Wannan maganar daga ni sai ke, babu wanda ya san abin da ya faru.
Fidda na tilo.
Yanzu wannan kuɗi na ne? Wannan kuɗi na ne? Kai jama'a. Akwai bala'i a garin nan. Kai Alhaji, duniya ta yi daɗi.
Nura! Lafiya me ya faru?
Na umma. Umma, ina kallon bal ne a wayata. A yi haƙuri umma.
Nura, ni mahaifiyarka ce, ka gaya min gaskiya. Ya za a ce daga fara aikinka a ɗauki wani maƙudan kuɗin a baka?
Umma, tun jiya fa nake miki bayanan nan. Tun jiya fa nake maganan nan kin ki yadda. Gana 50,000 ba komai bace a wajensa. Kuma aiki na fara a kamfanin mutumin nan dan ya ɗauki wannan kuɗin ya bani ba wani abu ba ne a wurinsa. Ya samu labarin irin halin da na shiga na rashin samun auren Suhaima. Shi ne fa ya taimaka ya bani kuɗin, kuma daga an yi albashi tun da aiki ne ƙarƙashin sa zan maida masa da kuɗinsa. Umma, duk garin nan kika tambaya babu wanda bai san Alhaji Mudi ba. Baki ga girman kamfanin da nake aiki ba ne shi yasa zaki wannan maganar 50,000 ɗin mai umma. Ta.
To shi kenan, sai ka ɗauki kuɗin ka kai babbanka, in so shi kuma ya je sami iyayen Suhaima.
To shi kenan umma.
Yawa yaya, za ka bani kuɗin ankon fatan kandin mu?
Ba za a bayar ba. Money monger. Ke daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaki, daga kawai kin ga kuɗi baki sanya aka yi na samu wahalar da nake sha ba, ki ce wannan ba zan bayar ba.
Haba Nura, idan baka bata ba wa za ka baiwa?
Ba umma, ta cika son kuɗi wallahi.
Shikenan Umma, ki ƙyale shi. In dai ba zai ba da ba sai in ji Anti Suhaima ta bani, shi yasa ai na fi son ta saboda ta.
Ka daina saurin dukanta.
Kya ji da shi.
Ni karke sa manta abin da na zo yawa, akwai wannan yaron Nura. To sun kawo kuɗi amma sun nemi alfarmar a masu nan da wata 10 saboda akwai abubuwan da ba su kammala ba, suna ganin kan lokacin za su iya kammala. Wanda ya sa na ce to bari in kawo ki kuɗin.
Allah ya sanya alheri. Kuma ganin lokacin ai shine mai wuya, ba sa rana ba.
Ga kuɗin ne, ki riƙe a wurinki.
Kuɗi kuma ai da kai ne babanta, ka bar su a wurinka. Ni yaushe zan riƙe?
To wannan ma gaskiya ne. To Allah ya samu dace. Ya kamata in koma, dama abin da ya kawo ke.
To shi kenan. A gaida mutan gida.
Amin, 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 amin.
Allah ya bar zumunci. Na gode, Allah saka da alheri. Wato kawo kuɗin nan da Nura ya fa Suhaima ya ba kowa mamaki, saboda mutane da dama suna ganin kamar ba auren ki zai yi ba.
Ai dan ba su san yana son da suke yake min ba ne shi isa momi suke faɗa haka.
Ah, to dama dai mutane ai sun ce wai soyayya gaman jini. Dama ita rayuwa haka take. Duk mutumin da ya ce yana son ka ai yana son ka. Kuma irin wannan soyayya ma da shakuwar da aka yi dama ai zai yi wahala a ce bata zama ta aure ba.
Ne kanwata.
Kin gani Anti Suhaima, na san ke kaɗai za ki iya taimaka min. Kin ga ɗazu na gaya wa yaya fatin kan da mu next week zan yi. Kuma na ce wa yaya ban kuɗi, ya ce ba zai bani ba. Kuma wallahi Anti Suhaima, yanzu yaya ya samu kuɗi. Komai nashi ya sauya, ya sai babban waya, ya sai sababbin kaya. Kullum sai ya ci kaji, amma yaya in aka mishi maganar kuɗi ba ya son taimaka min.
Kamar nawa ne kuɗin?
10,000 ne.
To insha Allah zan baki. Zan kawo miki anjima kar ki damu, kin ji?
Na gode anti na, shi yasa nake son ki.
Ai zan iya wa mutum Nura komai a rayuwa.
Sai anti na, wallahi daga ke ba ƙari, ke ɗai ce.
Allah ya sa.
Na gode.
Wallahi na rasa ya zan yi da yallaɓai. Na kai masa mata iri-iri sun kai kala 20 amma ce dubu su. Ni na rasa yadda zan yi in kai masa yarinyar da za ta yi masa.
Ka san shi yallaɓai baya son mata wayayyu. Ya fi son mata gidadawa 'yan ƙauye wanda ko da nan gaba ta ɓaci ba za su yi masa daidai ba. To amma kai matsalarka guda ɗaya ce. Idan ka tashi za ka kai masa mata sai ka ɗebo wanda sun gaji da duniya, sun sha wahalar duniya, sai ka kai masa. Ya za a ka ringa samun biyan buƙata a wurinsa?
Wato ka san wani abu? Ni wallahi yanzu na fi son ya koma Abuja. Zamansa a garin nan ya ishe. Salamu alaikum. Yalla bai. Eh, ranka daɗe. Eh, ranka daɗe, ina kan hanyar zuwa gida. Eh, yalla bai, ina nan ina ƙoƙari in Allah ya yarda. Insha Allah za a tafi da ita. Za a tafi da ita ranka daɗe. To shikenan yalla bai. To shikenan ranka daɗe. To yalla bai, sai mun ƙaraso. Na gode. Kai. Alhaji Ilu, wai dan Allah ya zan yi. Ba za ka taimake ni ka samu min wata yarinya ko a cikin danginku ba ne wanda zan kai masa?
Ka ji mahaukaci. Ba ka da hankali ne?
Amma kai wawa ne wallahi. To in haka ne ni me zai hana ni in kai tawa matar? Mutumin da yake bata mota da kuɗi miliyan 2 in ka kai matar da yake so?
Na san da wannan abin da yake bayarwa. Yasa na baka wannan shawara.
Kaga. Har abincin mai shan lalla, lalla tashi mutu da. Nawa muka haɗiya?
6,500.
Sun kai ko akwai ƙari?
Akwai canjin kuɗi a wurin.
Nawa?
Kinga bashi dan gidan Alhaji ne baya karɓar canji.
Ba shi ma kawai. Eh, salamu alaikum. Alhaji Allah.
Alhaji, na ji ɗan tattaunawan da kuka yi a cikin wurin cin abincin nan ne? To shine sai na ce to ina gani kamar na ga ba ku samu dacewa dai akan abin da kuke nema ba. To shine na ce to bari in shiga zancen naku dan wallahi ina da wata 'yar uwa Saliha ce. Amma dai gaskiya tana neman taimako. Da haka idan na je mata da wannan maganar da kuke magana akan Alhajin nan, za ta amsa hannu biyu saboda tana buƙata.
To, za ta aminta da bukatunmu.
Ƙwarai kuwa Alhaji. Saboda na ji irin fasalin macen da kuke magana duka, kuma na ga ta yi daidai da irin macen da kuke nema. Idan muka bari dai ka gani na nuna maka ita, za ka fi yarda da abin da kake faɗa dan gani ya kori.
Wannan ai ta yi. Wallahi ta yi. A wannan ina take?
Ai abin da za a yi Alhaji, za mu iya zuwa ma yanzu ku je ku ganta mu. Dan gani ya kori ji ba ma a hoto ba kawai.
Ko? To amma wannan ka tabbatar ba matar aure ba ce?
Wallahi ba matar aure ba ce. Kar take a cikin leda.
Kuma ba godiya da siddi ba ce.
Alhaji, ko raga ma ba a taɓa ɗaura aure.
Ina nufin da yake kai yaro ne, ina nufin bazawara ba bazawara ba ce ko?
Alhaji, kayan kamfani ai wadda daban da na shago.
Ko?
Kware kuwa.
Za ka shiga mota saurayi.
Ni wallahi na ɗauka wani abu mai sami. Ake taɓa wannan kiran na gaggawa.
Suhaima waye?
Nura, wai lafiya?
Suhaima, ba ni da wani burin da ya wuce mallake ki a matsayin matata. Sannan kuma ba na fatan aure ki rayuwar ki ta tagayyara. Amma kuma dai gaskiya har yanzu ba ni da halin da zan iya gamsar da ke bayan na aure ki. Ma'ana na kasa samun aiki wanda zan iya samun abin hannun da zan iya miki dukkanin abin da kike nema. Amma ina da wata shawara da nake so. Kada ki yi min mummunan fahimta. Amma ina so ki sani duk kuɗin da muka ajiye na neman wannan auren sun ƙare, kuma ba ni da yadda zan iya samun su.
Ni fa ban fahimci abin da kake nufi. Dan Allah kai mun bayani ba.
Za mu iya samun kuɗin da za mu iya yin aure, gidan da za mu zauna, motar hawa, da kuma jarin da zan iya yin sana'a har ƙarshen rayuwar mu. Amma fa sai idan kin amince.
Idan na amince kuma?
Eh, akwai wani sanata wanda yake buƙatar a kai ki wurinsa. Kuma haɗuwar da za ku yi sau ɗaya ne kacal zai biya mana dukkanin buƙatun mu da na faɗa miki. Ina so ki saka a ranki cewa dukkanin abin da nake saka ki, ina saka ki ne saboda mu samu mu yi aure kuma mu kasance cikin farin ciki. Saboda gaskiya auren mu yanzu saura wata 4. Amma ki sani dukkanin abin da yake hannuna na auren nan sun ƙare, ban kuma san yadda zan yi ba. Ba shi da nisa, a yanzu haka ma tare da yaransa nake. Ga motarsa can.
To yanzu ga makullin motanki, ga kuma takardun gidanki.
Yanzu ya za in ci? Ai kawai kai za ka riƙe wuri. Saboda ni yanzu idan aka me zan ce ba? Kawai tunda ni da kai za mu amfana, kawai ka riƙe a gurinka.
Na gode da wannan karamcin da kika nuna min. Kuma insha Allah zan riƙe amana. Ni kuma sai na mai da ke sarauniyar matan dukkanin duniyar nan baki ɗaya.
Wow! Amma fa na ji daɗi sosai fa.
Mu muka san haƙƙin so ba ma yaudara.
Amma ka san me? Ba ka tunanin ummanka za ta zargi wani abu da mutanen gari kuwa?
Ki rabu da mutane, dama su mutane ba a iya musu. Ummata kuma na riga na tsara ta gaskiya. Na faɗa mata cewa na samu aiki a kamfanin Alhaji Mudi, so in ta gani da mota yanzu ba ta yi mamaki.
Haka ka ce?
Mu muka san haƙƙin so ba ma yaudara. Mun zama ɗai so ya sa mun yi iri ɗaya. Ko a mafarki na ganki, dole kulawa na baki. Ki ƙauna fashin zuciyarki. So da jini shi ya sa na yi kama da ke.
Wai wa yake ta kiran ka ne tun ɗazu?
Wallahi Alhaji Mudi ne. Kullum idan bai kira ni ba sai ya kira ni akalla sau biyar ko sau shida. Wai lallai lallai yana so in kai ki ku gaisa.
Wa? Ka gaya masa ni ba karuwa bace, babu inda zan ƙara zuwa.
Wallahi na yi masa magana amma ya kasa fahimta ta. Haka sanata ma ya takura min shi. Kin ga duk da ya bar garin nan baya garin nan ya koma Abuja yanzu. Shi ma haka yake takura min lallai in kai ki akwai maganar da za ku yi da shi. So amma kin san mutane.
Don Allah Nura ka bar maganar nan. Wai me yasa baka kishi na ne dan Allah?
Ina kishin ki mana Suhaima. Duk abubuwan nan fa da suke faruwa fa bisa larura ne. Idan ba da ba don haka ba babu yadda za a in bari wani ɗa namiji ya zo kusa da ki.
In dai haka ne, ka ɗauka wancan labarin abin da ya faru. Kamar tsakanin gizo da ƙoƙi ne. Ka rufe wannan littafin.
Shikenan my dear.
Ko a mafarki na ganki, dole kulawa na.
Suhaima, ina kika je haka? Suhaima, ya aka yi kika kai dare? Har wannan lokaci biki dawo ba, na kira wayarki, na kira wayarki kuma ba na samu.
Wallahi momi dare ne yayi. Kin sai idan dare ya hanyar unguwan nan ba a samun abin hawa, sai da na zo fa har haure sannan na samu abin hawa. Ni yanzu ma wallahi momi kaina ciwo yake mu.
Allah ya sauke. Allah ya kyauta. To yanzu ki cire kayan sai ki je ki samu ruwa ki watsa ki yi sallah sai ki ci abinci ko?
To momi.
Ko a mafarki na ganki.
Momi.
Na'am Suhaima. Kin farka? Sanniya jikin naki.
Da gaske Nura zai yi aure? Ko dai mafarki nake yi momi, ki gaya min gaskiya dan Allah.
Da gaske ne Suhaima, ba mafarki ke ba. Nura ya yi aure. Jiya aka ɗaura masa aure kina gadon asibiti. Nura ya ci amanarki. Nura ya ci amanarki. Ki yi haƙuri, Allah zai saka miki. Allah ba zai bar Nura haka ba.
Momi kin san abin da yasa na aikata kuwa?
Kar ki faɗa mu, kar ki ce komai, kar ki ƙara min baƙin ciki Suhaima. Ki yi haƙuri kawai, ki yi haƙuri.
Gaskiya da ban same ki ba, da na yi asarar mace.
Dan Allah ka daina faɗan wannan magana. Kai dai kawai ga drinks ka sha. Ni ce zan ce maka na fi kowace sa'a da ka zama mijina. Au, bari in ɗauko kofi ina zuwa.
To amma me yasa tuntuni baki zo Kano ba sai a cikin watan da za mu haɗu da ke? Kika je kika yi ta zama Ibadan abinki.
Saboda lokacin Allah ya zama haɗu. Ko? Ka san komai na Allah ne. Wai dan Allah in tambaye ka. Shin ko ka taɓa yin budurwa? Ko kuma a'a kana jira na in zo ne ka aure ni?
Na taɓa yin budurwa mana. Amma ban taɓa jin na haɗu da wata wadda zan iya aure ba sai da na haɗu da ke. Wataƙila Allah ya ajiye min ke ne kawai dama don ki zo in ganki in zama mijinki.
To kaga ni ban taɓa yin saurayi ba. Hasali ma a gidanmu mu babanmu baya barin mu fita. Daga makaranta sai gida. A hakan muka girma cikin takura da kulle.
To ni yayi gashi takura ta min amfani. Na samu salihar mace ba wadda ta gama bin maza ba.
Har ma ka ban kunya, don Allah ka ci gaba da shan lemonka.
Ah, to ai lemon ne sai kika kawo kofi ɗaya. Kamata ya a ce kina nan kusa da ni sai mu ɗan yi cheers irin na turawan nan sai mu sha. Ko kuma zan baki a baki.
Yanzu saboda Allah da Annabi kai ko tausayi na baka ji sai ka dinga tafiya ka bari ga laulayin ciki kuma ka je ka zauna ba ni.
Haba amaryata ta kai na. Ke ma kin san babu yadda za a ce zan yi tafiya in bar ki a gida idan ba ya zama dole ba. Kuma ni ma aiki zan yi. Kuma interview nan idan ban je na yi shi gobe ba zan iya rasa wannan aiki. Kuma aikin da ni da ke duka shine gatanmu nan gaba.
To gaskiya ni to ka tafi da ni mana.
Ina?
Aikin.
Kin gane ni ma fa gidan abokina zan sauka. Kuma ban san yadda gidan yake ba. Kuma kin san rayuwar Abuja akwai tsada wallahi. Ki yi haƙuri. Amma dai na yi alƙawari idan an yi interview nan gobe jibi zan dawo, na rage kwana ɗaya. Shikenan?
Har ka sa na ji daɗi. Na yadda.
Ta. A kula min da baby na. Kar a bar shi da yunwa, ko in ce kar a bar ta da yunwa.
Allah ya tsare hanya. Allah kuma ya kare mun kai mijina.
Wa alaikum salam. Suhaima. Dama kin san sunana? Ba zuwa ne nan dan ki bani haƙuri ba. Na zo ne in ƙara jaddada miki abin da na gaya miki a baya, cewar na fi kowa ƙaunar ki a duniyan nan. Suhaima, ba na so ki gaya min komai, dan na san komai kuma na ji komai. Abin da nake nema a gurin ki ɗaya ne, dan Allah dan Annabi, a wannan karan ki amince da ni kuma ki yadda da ni, ki yadda cewa za ki aure ni, Suhaima.
Ahmad, na amince zan aure ka. Amma ba saboda abin da ya faru ba. Sai dan kai ne masoyina na tsakani da Allah. Zan kasance da kai na har abada.
Na gode Suhaima. Ki haƙuri, ki daina kuka Suhaima. Ki daina kuka.
Sorry masoyina. Kana ta jira na, kai haƙuri. Saura kaɗan girkin yayi.
Ba komai, mangoro tila.
Ina zuwa.
Na gode miki.
Yanzu dai ya kamata in je in duba abincin nan ko?
A Samira, ai ni baki sani ba. Ai ni kallon ki yafi mun komai daɗi a duniya.
Amma dai ka san ba zai mu zauna da yunwa haka ba. Dan zai yi mana illa tunda ka riga ka san yau nan wuni nan kuma kwana.
Samira, ya kamata na ga wannan wa wanda ya aure ki ko da sau ɗaya ne. Wai shi dan Allah har yanzu bai gano wa ya aura ba?
Raba da shi, wai shi ya ganna a cikin hijab. Duk ya biya kiɗi mai in gaya maka yana ganin wai shi ya samu mace ta gari.
Wato shi bai san ya auri ta gargarin garan garaya. Yadda kika gama kiɗan garaya ki tukuna. Sannan ya zo shi ya aura. Ko?
Kaga, yanzu dai mu bar wannan magana. Ya maganan sanata? Ni fa yanzu ina cikin wani hali. Wallahi kuɗi nake buƙata, yaushe za mu koma wajensa?
Samira, Samira, haba Samira. Ya kamata ki kwantar da hankalinki yanzu ke mai sanata zai da ke yanzu. Ai da can maleji yake. Bare kuma yanzu ga tumbi ya hau ga ciki ya za a yi shi sa na ce ki yi haƙuri kawai ki maleji da mu. Ni ma duk malejin muke.
To ai wannan ku kuka sani. Ni ina ruwana in ban da ma ina bukatan kuɗi. Ye, me zan yi da ku? Wallahi da za ka ga mijina yaro ne shi mai jini a jika kyakkyawa in gaya maka ba irin ku tsofaffi ba.
Dama kwaɗayin ki ne kai ki.
Ba.
Eh, tsoho da kuɗi yaro, yaro babu kuɗi ya zama tsoho yarinya. Ki fahimce ni da kyau ki gane kwaɗayin ki ne ya jawo miki. Shi sa ajiya da muke waya da ke nake cewa ki kwantar da hankalinki ki bar magana cikin nan tunda nawa ne. Maganar zubarwa da shi babu. Tunda Allah ya sa dai shi wawa ne kin manna masa kuma tsakanin da shi ba a san wanda yayi ba ni duk da dai na sani amma ki zauna akan haka amma ban shi sanata zai ce zai wani hau gora. Magana gora a jefa gora a ruwa ya hayar da mutum ya wuce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mijina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nura. Daman kai ka aure Samira?
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nura haka ka koma? Kai, amma Allah ya isa tsakaninmu da yarinyar nan.
A'a, ba a irin wannan maganganun a mutum ba shi da lafiya ki ringa gaya mai irin wannan sai ya samu wata matsala a gen. Kamar yadda muka sanar da ku tun ranar da kuka kawo shi, wato jininsa ya hau matuƙa, shi ya haifar mai da ciwon ɓarin jiki wato paralyze. Amma in har kun bi dokokin da muka ba ku, da yiwuwar zai iya tashi.
To likita, mun gode. Me ya ce?
Cewa yake ya saki Samira.
Ai ko bai faɗa ba, abin da ta aikata ta saku. Me ya kuma cewa?
Suhaima yake ta kira.
Suhaima kuma me ta yi Nura?
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.